Albani mun tabbatar ana cewa ƙarya yayi. Dalili na farko, kamar yadda na faɗa har yau, almajiransa na Zaria da abokansa da masoyansa da mabiya bayansa, babu wani mutum ɗaya da har yau ya fito ya tabbatar mana da cewa lallai ga gidan da matan da Shehu Ibrahim ya aura a Zaria. Shehu Ibrahim ya je Zaria, ya shiga Zaria, ya zauna a Zaria, ya zauna a zawiyoyin Zaria, amma ba mu ji mata ɗaya da aka ce ya aura a Zaria ba. In ko akwai ya faɗa, in ko babu, to in ma a wani ƙauye a Zaria yake, ya koma ƙauyen da yake a Zaria ya je binciko. Balle Kaduna, Shehu Ibrahim ya je Kaduna ba so ɗaya ba so biyu ba. Ya yi majalisi a Kaduna, ya zauna a Kaduna, ya je ya nemo matan da Shehu radiyallahu anhu ya zauna ita a Kaduna. Balle Kano, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba, so huɗu ba. Masarautar Kano ita ce take ɗaukan ɗawainiyan zuwan Shehu radiyallahu in ya zo masaukinsa, da gwamnati suke ɗaukan masaukinsa. Duk yanda ya sauka ba wai ordinary mutane ba ne. To nan ma sai ya je ya binciko mana. Ya zo garin Jos, nan da ya sauka sai ka je ka binciko mana. Ya zo shi Lagos ɗin daina dukka baka samu ba. Sannan kuma har yanzu kuna so mu ci gaba da jan wannan topic ɗin? Bayan da zan yi sai ina jan magana akan wannan maganar. Masu sauraron ku, almajiran ku da masoyan ku duk sun san ƙarya ne kuke yi. Wanda ya faɗi wannan maganan munafiki ne, domin ba shi da hujja. Abu na biyu, ya ce ai ga matar Shehu Ibrahim a Kano, shi yasa ma an kama jikansa daga tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Wannan yake gaya maka wato shi jahili, man takallama bima laysa fihi, bima laysa minhu ne ko menene, atabil ajaibi. Jahili idan ya tashi magana abubuwan mamaki yake zuwa da shi. Abin da zai baka mamaki, ya ce wai an kama jikan Shehu Ibrahim wanda ga ta nan a Kano, kuma wai a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Har ya kama suna ce sai dai Akibu aka kama shi. Sai dai Akibu jikan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, amma shi jikan yar Shehu Ibrahim ne.
Ke jikan
Jikan yar Shehu Ibrahim ne. Jikan yar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saka jikan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu. Kuma wanda aka kama shi ba a Kano yake zaune ba, a Kaduna suke zaune. A Kaduna yake zaune. Ya dawo daga makaranta daga Misra. Dalili yayi suka je su ziyara. Shehu Mahi radiyallahu anhu ya zo, akwai Shehu Tijani Yas ya zo, limamin Sise, limamin masallacin Shehu Ibrahim a yanzu. Ba kuma shi ɗaya aka kama ba, an kama shi ne tare da Sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ke anan shine, shin kawai idan an ce akwai jikan Shehu Ibrahim a Kano sai ya zamto kuma Shehu Ibrahim ya aure a Kano? Wannan wani irin kidahumanci ne. Shehu Ibrahim yana da jiko ƴaƴa, yana da jikoki, yana da jika, wanda jikan nan babansa shine khalifan Shehu Ibrahim, amma yanzu kuma jikan sangashi na zaune a garin Lagos. Yana da jikoki a Bauchi. Shehu Ibrahim ko Bauchi bai zo ba. Yana da jikoki a Abuja, yana da jikoki a Kano. Wacce take Kano ‘yar Shehu Ibrahim ne, ba matan Shehu Ibrahim ba ne, amma ‘yar Najeriya ce. To a nan wace ce matar Shehu Ibrahim na Kano ɗin da kai ka samu baka faɗi sunanta ba, kawai sunan jika? Irin wannan rinton.
Okay, wanda Yar Shehu Ibrahim ne, ba matan Shehu Ibrahim ba ne.
A Kano.
Na'am.
A Kano ‘yar Shehu Ibrahim ne, amma sai dai ake wanda aka kama shi ba ta wajensa ba ne alakarsa da Shehu Ibrahim. Sai dai Ali Sise wanda ake ce masa Kalamul Faida.
Na'am.
Khalifan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda shine baban Imam Hassan Cisse, baban Shehu Tijjani Sise, baban Shehu Mahi Sise, shine mahaifin mahaifiyar shi sai dai Aqibu. Ai shine mahaifin mai mahaifiyar sai dai Aqibu. Sai haka rashin sani ya fi dare duhu. Mahaifinsa kuma shine Sheikh Lawal Bara'u a nan Kaduna, ba wanda bai san wannan gidan ba, babu wanda bai san wannan zawiya a Kaduna ba. Sai haka shin ana maganan matan Shehu Ibrahim ne a this state ko ana maganan jikokin Shehu Ibrahim ne a this state? Sarki zaki, tambayan matan Shehu Ibrahim muke magana. Wanda zai zo ya ce mana ga jikan Shehu Ibrahim a gari kaza, da ka gaji duk Najeriya bayan da ka je ba ga jikokin Shehu Ibrahim ba, saboda zuriyan ta yi albarka. Zuri'ar ta yi albarka. Amma ana tambayan ka matar Shehu Ibrahim kaman ƙaryar da wannan makaryacin yayi babu. Mafi sauƙi ku bar maganan nan. Iya abin da zan iya gaya masa shine ce yayi ƙarya. Shi ne wani kira ne yana ce min wai shi ya tabbatar Albani ƙarya yayi, amma tun da ya mutu Bai kamata in ɗauko wannan topic ɗin ba. Nace ku kun manta ya mutu kuka ɗauko kuke haɗawa. Sannan abu na biyu shine, shi lokacin da Albani ya wannan rashin kunyan, ya kirkiri wannan ƙaryan, yi wannan munafuncin, Shehu Ibrahim na da rai ne? Shehu Ibrahim sa'ansa ne? Ba sa'ansa ba ne. Ya zagi Shehu Tijjani a lokacin Shehu Tijjani yana nan, ya girmi kakansa na 11, wanda ma ba a san sa ba ma, musulmi ne ko ba musulmi ma ba a sani ba. Duk wannan maganan ba shine abin da muke so ba. Idan mutum ya ba daidai ba, duk tarayya ta da shi, to ka haƙura. In ba za ka tabbatar ba daidai ba, to kai shiru. Abu na gaba da za mu kawo shine, nan kun ji dai gabaki ɗaya maganganunsa, wai cewa ga jikan shi Ibrahim a Kano. To shin jika muke magana ko maganan mata muke magana? Mata fa ya Albani ce. Sai dai in kai ma za ka yi naka sabon ƙaryar, to kuma kai kuma sai mu jira mu ji naka tukunnan mu dake ka akan ta. Abu na gaba shi ke cewa